Africa TV3, haske leƙa gidan kowa.
لك الحمد والمجد والكبرياء.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Kasim Muhammad Shu'aib daga jihar Yobe. A gaskiya mun ga shirye-shirye da yake gudana da hada-hada na African TV wanda ya bamu wato ya ƙayata da mu ƙwarai da aniya. Wato kuma ba komai ba sai saboda dalilai kamar haka. Na farko, wato shirye-shiryen su ya rakazu akan abin da shafi harkar musulunci. Kuma na farko zan ce wannan abin kamar kwato yanci ne ga abin da ya shafi musulmi da musulunci gaba ɗaya. Domin idan muka duba a zamanin mu na yanzu, wato ba addinin da ya kasance akan ci kare babbaka a faɗi magana da gaskiya da ƙarerayi akan shi kamar musulunci. Kuma sai a hana mutum ya yi difa'in kanshi, ba wani abu ba ne saboda me yasa an rasa kafafo da tashoshi da za su ba da dama ma musulmai su fito su ba da bayani wanda ke na gaskiya game da lamarin musulunci. Amma saboda an samu African TV a ta buɗe ƙofa game da irin wato kawar da duk bayanai da kan ce na ƙarere game da sha'anin musulunci da musulmai. Shine wato Africa TV zai taimaka wajen wayar da al'umma, musamman da ya shafi sashen Hausa, tunda ana magana da yare ne da mutane suke fahimta wajen su fahimci addinin su gaba ɗaya. To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske, bugu da ƙari saboda me yasa wato shi talabijin mutum yana gida zai samu bayani, durus, zai samu wato darussa na musulunci ɗaya bayan ɗaya, yana bi ba tare da sha wahala ba. Wanda idan aka fahimci musulunci a yinda yake, to al'umma za ta samu kwanciyar hankali. A ƙarshe, idan na ga abu da ke faruwa a ƙasashe na Afirka kala-kala wanda Africa TV take tsarawa na harkokin musulunci, zai sa san cewa lalle akwai ɗan uwana a gari kaza, ɗan uwana mai yare da Swahili da yare Amhara da sauransu gaba ɗaya. Kuma dukkan ba wani abu ya haɗa mu ba illa musulunci. Wannan zai haɗa danƙon zumunci tsakaninmu, kuma zai sa mu haɗa kanmu gaba ɗaya, kuma mu tashi mu farfaɗo daga bacci da muke, mu taimaki kanmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Umar Suleiman Umar, da ɗalibi ne a fannin likitanci. Daga farko dai zan miƙa godiya na ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma godiya na musamman ga wannan African TV wanda ta bani wannan dama. Hakikanin gaskiya mun ga shirye-shiryen wannan gidan TV, kuma abu ne wani ci gaba ne na musamman ga al'ummarmu ta Hausa da kuma al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Kamar yadda ake cewa yanzu muna cikin wani zamani ne wanda zamanin nan da ake nufi da shi Global Village, wanda ake amfani da kafafe na wajen gurɓata tunanin mutane da addinin mutane da kuma rayuwar mutane gabaki ɗaya. To hakikanin gaskiya mun ga shirye-shiryen wannan gidan TV, kuma suna shirye-shirye ne akan addinin musulunci da kuma al'adunmu na Hausa da kuma yanda faɗakar da mutane inda za su yi su ci gaba a rayuwansu. Kamar cewan samarika su ne ginshiƙan ci gaban al'umma. To in aka samu samarika suka gyaru, to kaga hakikanin gaskiya za a samu ci gaba a al'umma gabaki ɗaya. To wannan gidan TV gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi ga irin wannan gudumawa da suka bayar na wajen ci gaba na al'umma gabaki ɗaya, na al'ummar musulunci da kuma al'ummar mu ta Hausa. Kamar in ka lura a nan Afirka gabaki ɗaya, ina ganin al'ummar Hausa tana daga cikin al'ummomi wanda ya kamata su mu ne kan gaba. Kuma wannan gidan TV ya zo da abu ne wanda zai sa mutane su tashi daga bacci, su dinga ganin abubuwa da yake taruwa, kuma mutane su amfana daga wannan gidan TV da irin abubuwa da suke tafiya a cikin rayuwa gabaki ɗaya, da kuma shirrukan da suke na addinin musulunci zai faɗakar da mutane waɗanda suke gida da kuma waɗanda ma ba su da lokacin zuwa koyon ilimi na addini da kuma al'adunsu, su ma wannan hanya ne wanda za su samu na neman ilimi. To a ƙarshe zan ce cewan ba abin da za mu ce sai dai mu ce godiya na musamman ga wannan gidan TV wanda take ilmantar da mutane, take faɗakar da mutane, kuma take nuna musu hanya wanda ya dace, hanya ma na musamman wanda yake da alaƙa da addinin musulunci da kuma al'adarmu na Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A haƙiƙa mun yi farin ciki da jin labarin wannan sabon gidan TV, wato Africa TV, wanda ya zo da shirye-shirye waɗanda ake watsawa a cikin harshen Hausa. Wato kusan wannan shine yunƙuri na farko da muka ga wasu daga cikin mutane masu magana da harshen Hausa suka yi, wanda aka tanadar da gidan TV wanda yake yaɗa shirye-shirye ma a gaba ɗaya Afirka cikinta. Kuma wannan abu ne na farin ciki da murna wanda duk wani wanda yake magana da harshen Hausa zai Saboda kasancewar Hausa yare guda ɗaya wanda duk wata ƙasa da za ka shiga a cikin Afirka za ka samu ana yin magana da shi. Amma wani abin takaici sai ka ga duk irin waɗannan abubuwan ba mu da shi. Amma zuwan wannan Africa TV, insha Allahu muna tsammani ko kuma muna musu addu'a wannan aiki nasu ya yaɗu gaba ɗaya cikin Afirka, ba ma Afirka kaɗai ba, insha Allahu har 'yan uwanmu waɗanda suke Europe, Asia da kuma wasu continent ɗin su samu dama su ma su duka jin daɗin shirye-shiryen wannan gidan TV. A magana kuma ta biyu shine kira da zan yi ga wannan gidan TV ya samu alaƙa da sauran gidajen TV waɗanda suke watsa shirye-shiryensu a cikin Hausa, musamman ƙasar Najeriya muna da gidajen TV da yawa. Kasancewar su suna da kamar experience akan irin wannan aiki, insha Allahu idan aka yi haɗa alaƙa da su abubuwan za su zamana suna tafiya a gwanin ban sha'awa. Sannan kuma daga ƙarshe ina addu'a ga waɗanda suka assasa wannan gidan TV da Allah ya saka musu da alkhairi, sannan kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma muna addu'a wannan aiki nasu ya zama abin da Allah zai ba su lada a kan shi, musamman ma kasancewar hadafin wannan gidan TV yaɗa addinin Musulunci. Na gode, assalamu alaikum.
الذي لن يزول، وأنت الإله الذي لم يزل.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.